Arziki gaba ɗaya ka neme shi a wurin Allah. Ina fata an gane. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Arzikinku da duk alkawarin da aka yi muku yana sama. Allah Maɗaukakin Sarki da ya alkawarin yana sama. Aljanna tana sama, rahma tana sama, komai da ake buƙata yana sama. A ƙarƙashin haka ku nemi arziki daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wa hamdi ghairihi ala ma a'ta, da kuma godewa wani akan abin da shi Allah ya bayar. Allah ya baka abu, sai ka koma kuma kana gode wani, ka manta da Allah. Wal ghunya bidhalika an hamdihi subhanahu, wannan kuma ya sa mutum ya wadatu tunda ya gode wa wani, ba sai ya je ya gode wa Allah ba mai tsarki. Wadham wasakhat ala ma lam yaqsimhu, haka nan da zargi da yin fushi ga abin da Allah bai raba ya baka ba. Allah ya ba wa na ilimi, Allah ya ba wa na dukiya, Allah ya ba wa na fasaha, Allah ya ba wa na mulki, Allah ya ba wa na iyawa, sai kuma ka zo kana zargi, kana fushi, kana hassada. To da wa kake? Kai ka san inda wannan da kake wa hassadan shi ya ƙoƙari, kai ka fi shi ƙoƙari. Inda dagewa ce, kai ka fi shi dagewa. To ashe fushinka da zargi da kake yana komawa gawa? Yana komawa ga Allah. To irin wannan zargin da wannan fushin nau'i ne na shirka. Sannan walam yajri bihil qadr, mutum ya ainihin wato ɗauki cewa ai tunda wannan abun bai samu ba, ma'ana ƙaddara bata gudana akan shi ba, sai ya koma yana fushi. Wa idafati ni'amihi ila ghairihi, da kuma danganta ainihin wato ni'imar Allah zuwa ga wani Allah. Ni'imar Allah da Allah ya maka ta lafiya, kaka danganta ta zuwa ga likita, kada a danganta ta zuwa ga uwa. So da dama sai ka ga uwa mara lafiya mai laulayi ta haifi ɗa mai lafiya. To ana danganta duk wata ni'ima ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To duk wata ni'ima in aka danganta ta zuwa ga wani wanda ba Allah ba, an aikata shirka. Wa i'tiqadi an yakuna fil kauni ma la yasha'u, haka nan ƙudurce cewa a duniyan nan akwai abin da yake faruwa wanda ba haka Allah ya so ba, wannan ma shirka ce. Wannan na daga cikin shirka ƙadariya tun na farko, cewa akwai abubuwan da kan faru a duniyan nan Allah bai so su su faru haka ba. To wannan shirka ce. Wa min anwa'ihi, har wayo yana daga cikin nau'i na shirka, talabul hawa'ij min al mauta, neman bukatu a wurin mamata, daga nesa ne ko daga kusa. Ka je ka tsaya gaban kabarin shehi, ko gaban kabarin wani annabi, ko gaban kabarin wani waliyi, kana neman ainihin wasu bukatu. To wannan na daga cikin nau'i na shirka. Don haka ya 'yan uwa masu zuwa aikin hajji da umra, ba a zuwa a tsaya daidai kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ana kai mishi kukan talauci da rashin aikin yi da rashin haihuwa da rashin arziki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama abin da ya sunnanta, a ziyarce shi, a yi mishi sallama, a yi mishi salati, sa'an nan sai kuma sai a juya a tafi wurin kaburbukan Abubakrin da Umar. Su kuma ba sallama ake ba, salati ake musu ba, sallama ake musu. Sannan sai a yi musu addu'a, addu'a ta Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya ɗaukaki darajojinsu. Shikenan sai a wuce.